Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta musanta karɓar wasiƙar Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero kan neman tsaro domin gabatar da bikin hawan sallah babba. Masarautar tsagin Aminu Ado Bayero da gwamnatin Kano ta tsige ta tabbatar da cewa ta aika wasiƙar ga rundunar 'yan sanda, kuma mataimakin kwamishina a ɓangaren aikace-aikace Ahmed Umar Chinso ya buga hatimin karɓanta a madadin kwamishinan. A wani labari da ya keɓanta da Punch News, rundunar 'yan sanda ta musanta cewa ta karɓi wata takarda kamar yadda masarautar ta faɗa. Rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cewa babu wadda ya aika musu da takarda kan neman tsaro da bikin hawan sallah babba da Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya umarci jama'arsa su yi. Wannan na zuwa ne bayan fadarsa ta Nasarawa ta umarci dukkanin hakimai, dakace da masu unguwanni su fito domin karɓar umarni kan bikin hawan sallah, kamar yadda Daily Trust ta wallafa. A wani saƙon karta kwana, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ya ce ba a sada rundunar 'yan sandan Kano ko wata hukumar tsaro a jihar da takardar makamanciyar wannan ba. Kwamishinan ya bayyana cewa ana so a yi amfani da batun takardar ne domin yaɗa jita-jita a jihar Kano yayin da ake ci gaba da dambaruwar masarauta a jihar.